Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah al'umma, ina so ku ƙara wa saƙon nan nawa gudu. Ma'ana a yi min sharing. Ina so ya je ga kunnen Malam Adam Ashaka da dukkanin malamansa da kuma shauran al'umma. A Malam Adam Ashaka, ina da shawara kamar guda uku da nake so na baka. Kuma idan ka ƙi bin wannan shawarar, wala aikinka zai zamo haba'an mansura. Saboda da farko kana ƙazafi da yarfe. Ka ɗauko laifin wasu na daban ka zo ka ɗora ma wani. Ka ɗauko laifin Bukhari da Muslim ka zo ka ɗora a Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. Ka jingina wa fahimtar Alƙur'ani, ka jingina wa tafiyar Alƙur'ani. Saboda wannan abu da ka je ka ci karo da shi, Bukhari da Muslim wallahi su suka yi maka wannan tarkon. Su suka lalata da'awarka, su suka ci ma mutunci, su suka sa ka kake ɗauke wuta, ai maka tambaya ka rasa amsar da zaka bada. Amma kuma sai ka zo kana ɗora ma wani, kana ƙage, kana yarfa ma wani, kana yarfa ma wani.
Ka gani? Wallahi jama'a, shi ne abin da yake faruwa. Masussuka ya ba Kiristoci yanzu liket, ya buɗe musu ƙofa na cewa akwai saɓani tsakanin Ƙur'ani da hadisi. Saboda haka yanzu idan za ka yi muƙabala da duk wani fasto, kan ka zo ya gama jotting hadisi mai lamba kaza ya saba wa aya mai lamba kaza. Hadisi tunda Masussuka yana ba su address. Idan ka zo su mai ka yadda da hadisi? Eh, na yadda. To wannan hadisin ya ce kaza akan ayan nan, me za ka ce? Kada ka zo muƙabala kuma yanzu ka zo ka fara ƙoƙarin kare kanka. Kuma a gaban mabiyansu ta shouting "Hallelujah."
Da Allah A 'yan uwa, da farko ina so zan tafi a cikin wannan bidiyon nashi da ko ta magana da ya a can ciki.
Wannan shine ƙofar da Masussuka ya buɗe.
Ina so na tafi direct gare ta. Ta cewar wannan da'awa tamu, wannan kira namu na abu Alƙur'ani tallin talƙwara ɗaya, shin daga wa ya samo asali? Waye shugabanmu? Da yaushe aka fara ta? Ko ba daga kanka ba? Kuna mana irin wannan tambaya. To saboda haka na farko, wannan da'awa ta bin Alƙur'ani shi kaɗai an fara ta tun sama da shekara 1400 da wani abu, abin da ya tafi can. Tun ma'ana dai tun lokacin da aka tayar da Annabi Muhammad a matsayin manzo, Allah ya saukar mai da ya yi mai wahayin wannan Alƙur'ani. Daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da Annabi Muhammad Alƙur'ani, Annabi Muhammad ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya. Bana bin komai sai abin da aka yi mun wahayi. Kaji Annabi ya ce baya bin komai, baya bin komai sai abin da aka yi mai wahayi. Saboda haka wahayin ko da aka yi mai shine Alƙur'ani. Allah ya ce wa uhiya ilayya, Allah subhanahu wataala yake cewa nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hazal qur'ana. Saboda haka wannan Alƙur'ani Allah ya saukar da Annabi Muhammadu. Shi ma kuma ya amsa yake cewa wa uhiya ilayya hazal qur'anu li unzirakum bihi wa man balaga. Saboda haka ya ce in attabi illa ma yuha ilayya. Wata ayar ma yake cewa wa ma yuntiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi Muhammadu baya furici na san ransa. In ka ji Annabi yayi magana a addini, to illa wahayin yuha, sai abin da Allah ya mishi wahayi. To saboda haka kaji wanda ya fara ta. Mu kuma an ce mana mi koyi da Annabi Muhammad. Allah subhanahu wataala ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dan haka mu ma Alqur'ani zalla muke bi. Annabi Muhammad ma Alqur'ani zalla yake bi. Sahabban sa ma Alqur'ani zalla suka bi. Duk wani mutumin kirki ma Alqur'ani zalla zai bi. Saboda haka wannan shine. Saboda haka kaji wannan shine, daga nan fahimtar mu ta faru. Annabi Muhammad shi muke koyi kuma shi ya fara. Baka kuma da yadda za a aikace Annabi Muhammad ya bi wani hadisi, ya bi wata karantarwa, ko ya kirkiro, ko ya bi na wasu, ko ya kawo nashi bayan Alqur'ani. Wannan kuma ba zai yiwu ba, saboda baya saba wa Allah, baya saba umarnin Allah. Iya wahayin nan da Allah ya mai shi yake bi. Alqur'ani Allah Annabi Muhammad yake bi. Saboda haka mu ma shi muke bi. Saboda haka wannan ka shafa wa kanka ruwa, ka ji farkon da auren mu. Sannan kuma abu na gaba, ina so, shin shi wannan Bukhari da Muslim ɗin wai da ka zo kana magana a kansu, dan Allah a Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka daga aljihun shi ya zaro wannan Bukhari da Muslim ɗin yake watsa su a duniya? Shin ina tunanin abubuwan nan hadisai ne a rubuce, littattafai ne. Shi ma sayowa ya ɗaukowa yi, kai ma kana sayowa kana ɗaukowa, kowa ma yana da damar ya siyo su. To kawai sai ka zo ka ce shi ne yake rusawa? Hadisi ne karanto a ciki yake magana a kai. Saboda haka wannan abu ɗan sauƙi ne. Ina son abu ɗan sauƙi wallahi. Malam Adamu, daga yanzu duk in ka je gurin kowane irin fasto ne, ko labaran, ko fada, ko wane ne, kowane irin kirista ne, yayi maka tambayar cewa ka yadda da Alƙur'ani, ka ce eh, ka yadda da hadisi, ka ce eh.
To saboda haka in ya kawo maka lambar hadisi ya ce a hadisi na dubu kaza a Sahih Bukhari ko a Muslim an ce annabi ya ce kaza, ko an ce Alqur'ani ya ce kaza, shin ya za ka yi mana da wannan? To ai hadisan naku ne. Kun ce da su za ibada, kun ce suna warware Alqur'ani, saboda haka kawai sai ka warware mishi. A na'am, kun ce suna fassara Alqur'ani, saboda haka kawai sai ka warware mishi. Ka ce ai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Kawai ka warware mishi. Ai abun ba mai wahala ba ne. Tunda mu idan mun yi wannan challenge din ba kwa iya ba mu amsa. Malaman namu sa shaga ya Ibrahim suka din da dukkanin malaman mu in sun kawo hadisan sun karanta ba kwa iya ba da amsa. Amsa kenan zindiƙai, kafirai, fajirai, mushrikai, menene da menene, yan tatsi da yan ƙala, abin da bakin ku kawai kuke iya furtawa kenan. To kun je gurin kiristocin sun ɗauko lambar hadisin sun ba ku, sun ce ku yi magana akan su, ka kasa, kuma sai ka dawo mu kana mana kumfar baki, kana wani hura mana hanci saboda mu kare na ko wata kai ido wa kare na wanda nake gani kullum mu kare na su ka kasa musu bayani, mu kuma ka zo zaka bushe akan mu ko? Saboda haka da Allah warware musu zaka yi. Sannan kuma abu na gaba, idan ba za ka iya warware musu ba, idan ba za ka iya warware musu ba, to da Allah ka ce idan sun tambaye ka sai ka ce a'a, ka ɗan jaraba, ka ɗan jaraba dan Allah, ka ɗan jaraba. Idan sun tambaye ka ɗin sai ka ce musu a'a, ni ban yarda da hadisai ba, da iya Qur'ani na yarda. Malam, wallahi ka jaraba wannan ka sha mamaki. Ka ce musu da iya Alqur'ani kaɗai ne yadda, ban yarda da hadisai ba. Malam, ka fara ka shiga irin su Suratul Kahfi, ka ce ni da iya Alqur'ani ne yadda Allah subhanahu wataala kuma ya saukar da Alqur'ani ne wa yunzural ladzina qalu takadallahu walada ma lahum bihi min ilm wala li abaihim. Saboda haka ku da kuke cewa Allah yana da ɗa, Allah yana da ɗa, ba suna cewa Isa ɗan Allah ba ne. To saboda haka wannan ba addini ba ne, Allah ba shi da ɗa. Ka fatattake su malam, ka ce musu malam bi min ilmi wala li abaihim. Ka shiga ka ce musu kuna cewa Allah yana da ɗa, to Allah ba shi da ɗa, ba Trinity suke tafiya akai ba? Allah Allah, Ruhu Allah, mala'ika Ruhu Allah, sannan Isa kuma Allah. Ka ce musu laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisun salasa. Ka ce musu wannan abu da kuke cewa na Allah uku ne haramun ne, kafirci ne. Ka ci gaba da jawo hankalin su kana ya Ahlul kitabi la tagalu fi dinikum ghayra alhaqi wa la taqulu ala Allahi illa alhaqi innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah, rasulullahi ne. Ka ce kuma ya faɗa cikin littafin mu mai girma Alqur'ani yana cewa qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Yace inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ba dan Allah ba ne. Amma ka kasa musu magana kuma sai ka zo mu kana ganin laifin Alqur'ani. Ku dai da duk inda kuka je kuka rawa sai kuma Qur'ani ya rufe. Duk inda kuka je kuka dawo sai kuma Qur'ani ya rufe. Ka kasa abun nan ɗinsu sai ka zo kana abun nan. Saboda haka wannan duk ba wani abu ba ne wanda za a zo ana cece ku ci akai. Saboda haka kuma abu na gaba, ina kiranka akan ka jefar da ƙwallon mangwaro ka huta da kuda. Ka faro abun nan naka tun daga kan Baban Chinedu ɗin da su Yusuf ɗin na abokin da'awar wanda kuke da'awa iri ɗaya na shiga kiristoci. Allah shine shaida, mu mabiya Alƙur'ani daga kan manya-manyan malamanmu har irin mu 'yan midiya, muna muku addu'a, muna muku fatan alkhairi, saboda aiki ne na Allah kuke yi a nan ɓangaren. Kuna musuluntar da wanda ba su karɓa addinin musulunci ba. Ko banza mutanen nan ba su yadda da Allah ɗaya ba ne, ba su yadda da Alƙur'anin Allah ba, ba su yadda da littafin, ba su yadda da Annabi Muhammad ba. Idan kuka musuluntar da su suka zo suka amsa Allah ɗaya ne, Annabi Muhammad shine Allah ya aiko, Annabi Isa bawan Allah ne, ɗan saƙon Allah ne, suka yadda da Alƙur'ani, kaga sun shigo cikin gida. To muna muku addu'a. Kuma shi tunda kan Baban Chinedu ɗin, wasu mu sun bai shawarar cewar in yana so ya wanye lafiya, wallahi ya tsaya ga Alƙur'ani kaɗai. Ya tsaya ga Alƙur'ani kaɗai, domin in aka ya daina yadda a shiga hadisai. Kai ma wannan shawarar gare ka ce ka daina yadda a shiga hadisai, ka tsaya ga iya Ƙur'ani, wallahi ka sha mamaki. Saboda idan aka ce za a gwabza da hadisai da Bible, duka ƙarya ne. Hadisi Bible, hadisi ƙarya, Bible ƙarya. Saboda haka idan aka gwabza, ƙarya da ƙarya ce za su haɗu. Idan ko da Alƙur'ani ne, malam, ba wata ƙarya da za ta zo ta rushe Alƙur'ani. Bal naqazib bil haqqi alal batil fa yadbugu fa idza huwa zahiq. Alƙur'ani gaskiya ne, ba wata ƙarya da za ta zo kuma ta rushe shi. Saboda haka wannan shine. Amma ka dawo cikin mu wai kana cewa ana taimaka musu, hadisan shine ya rubuta. Yau ko musussuka bai faɗa, ko musussuka ka taɓa jima wai ya ce Kiristoci ku zo ga liket ina so in baku?
Ku yake kalubalanta, ku 'yan hadisi. Ku yake cewa ga lambar hadisi a cikin Sahih Bukhari ko Muslim an ce kaza. Saboda haka ku fito ku kare. Su iyakacin su Kiristoci saurara suke su ɗauka, ba da su ba aka kasa ba, su kawai ɗauka suke. Saboda haka ku ringan warwarewa, za ku hana su ɗauka in kun isa ku warware. Saboda haka wallahi ka je ka ci gaba da da'awarka a haka. Amma in ka ce za ka dawo cikin mu, na ji tattaunawar da kuka yi da Abu Nusaiba, duk kun ƙare akan sharri kawai da ƙazafi. Saboda haka in ka ce akan haka za ka tafi, wallahi yanzu muka fara mu ma. Wannan shine.